Da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniya. A cikin labaran za ku ji cewa sojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga 45 a wata arangama da suka yi a jihar Neja da ke arewa maso tsakiyar ƙasar. A jamhuriyar Nijar ma rahotanni na tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasar sun daƙile wani harin 'yan ta'adda a Yamai, babban birnin ƙasar. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 40, ciki har da yara tara a DR Congo. Yayin da aka shiga rana ta biyu a taron Faransa da Saudiya ke jagoranta kan ƙoƙarin samar da halastacciyar ƙasar Falastinu, gwamnatin Faransa ta nanata cewa babu wata mafita a rikicin na Gabas ta Tsakiya face samar da ƙasashen biyu. To yanzu kuma ga labaran bi da bi. Dakarun Najeriya sun kashe 'yan bindiga 45 a wata arangama da suka yi a jihar Neja da ke arewa maso tsakiyar ƙasar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a jiya Litinin. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Rahoton wata ƙungiyar da ke bibiyar rikici a wannan yankin ya ce dakarun ƙasar da ƙarin wasu ƙwararrun jami'an tsaro sun yi wa 'yan bindigar kwanton bauna a yammacin Juma'a. Sakamakon haka ne rikici ya barke har suka kashe 'yan bindiga 45, inda dakaru biyu suka kwanta dama. Waɗance gwabzawa ta baya-bayan nan tsakanin dakarun Najeriya da 'yan bindiga da suka mamaye wasu yankunan arewa maso yammacin ƙasar da arewa maso tsakiya, kuma suke hana manoma sakar tare da jefa al'ummomi cikin bakin talauci. A ranar 22 ga watan Yulin nan dakarun Najeriya sun kashe 'yan bindiga 95 a yayin wani samame ta sama da ƙasa da suka kai musu a wannan jiha ta Naija, kamar yadda ƙungiyar da ke bibiyar wannan rikici wadda ta wallafa wannan rahoto ta bayyana. Lamarin baya-bayan nan dai ya auku ne a ƙauyen Iburu na ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja a ranar Juma'a, amma sai a wannan Litinin aka sanar da shi. Rundunar sojin Najeriya bata ce uffan ba a lokacin da aka nemi ƙarin bayani daga gare ta, amma tashar talabijin ta gwamnatin ƙasar watan NTA ta ce hukumar tsaro ta DSS ta tabbatar da aukuwar lamarin.
A gaida Michael Kuduson. A Najeriya mutum 152 ne suka mutu sakamakon zazzaɓin lasa a mako na 38 a shekarar nan ta 2025, yayin da adadin waɗanda suka mutu suka haura kashi 18 da rabi. Cibiyar kula da cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar NCDC ce ta tabbatar da haka a wani rahoto da ta fitar ranar Litinin da ta gabata. A cewar rahoton, an samu masu wato waɗanda ke ake zargi da zazzaɓin na lasa da yawansu ya kai 6,520, yayin da aka tabbatar da mutum 811 na ɗauke da cutar a jihohi 21 na ƙasar. Adadin da aka samu na masu ɗauke da zazzaɓin na lasa a mako na 38 ya zo daidai da wanda aka samu a mako na 27, kuma an samu sabbin masu ɗauke da cutar a jihohin Ondo da Edo da kuma Benue. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a jihohin Abia da Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya akwai rashin isassun ma'aikata a cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko waɗanda ke kula da sashen haihuwa. Kazalika ma'aikatan suna tashi daga aiki daga ƙarfe 3 ko 4 na yamma. Murtala Adamu, wakilinmu a birnin Kalaba, ya aiko mana da rahoto a kai.
Sau da yawa lokutan haihuwa na faruwa a cikin dare ko da safe, a irin wannan yanayi inda babu ma'aikatan lafiya akan aikin da za su taimaka, wanda a sanadiyar hakan mata ke rasa rayukansu wajen haihuwa. Ogbonna ya wuce kwamishinan lafiya ne a jihar Abia ya magantu akan lamarin.
Our people expect that when they come to hospitals, they will meet the healthcare workers.
Mutanenmu suna tsammanin idan sun zo asibitoci za su samu ma'aikatan lafiya da za su ba su kulawa, amma ba haka abin yake ba.
All those will amount to nothing after the hospitals are
Duk yadda za a zuba kayan aiki a asibitocin, idan har akwai ƙarancin ma'aikata, to an yi ba a yi ba.
after the hospitals are retrofitted all those will amount to all those will amount to nothing.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bakin wakiliyarsu Carol Iwuha ta bayyana cewa za su tabbatar da an inganta harkar lafiya a matakin farko a yankin don rage yawan rasa rayuka wajen haihuwa.
We are also very much involved in building capacity of the health workforce so that we provide a platform for people to work with integrity, to work with integrity.
Haka muna ƙoƙarin ba da fifiko sosai wajen samar da manyan asibitoci, haka zalika da inganta ma'aikatan lafiya ta yadda za mu samar da wata kafa ga mutane don yin aiki da gaskiya tare da samun sakamako mai kyau.
We provide a platform for people to work with integrity and with results.
Daraktan lafiya a matakin farko a jihar Anambra yana mai cewa dole ne sai an kawo wani tsari na musamman kan harkar lafiya.
For you to ensure that people have good health, it has to be planned that apply the best methods in the treatment, prevention, and follow-up care of our citizens.
Don tabbatar da cewa mutane sun samu lafiya, dole ne a yi tsari yadda ya dace a ɓullo da hanyoyi mafi kyau na rigakafi don inganta lafiyar al'umma.
Zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai, rahotanni daga jihar Abia na cewa gwamnatin jihar ta fara shirin ɗaukar ma'aikatan lafiya har 7,000 a faɗin jihar. Murtala Adamu Kalaba, RFI.
An gaida Murtala Adamu. Rahotanni da ke fitowa daga Jamhuriyar Nijar na bayyana cewa jami'an tsaron ƙasar sun daƙile wani yunkurin kai hari na 'yan ta'adda da suka yi a jiya a garin Namaro kusa da babban birnin ƙasar Yamai. Maharan sun zo ne a bisa babura da motoci don farma garin, inda jami'an tsaro suka fatattake su tare da kashe da dama daga cikinsu. To koyaya jama'ar yankin suka ji da wannan ƙoƙari na jami'an tsaro? Abdullahi Ahmadu mazaunin yankin ne, ga abin da yake cewa.
Kowane lokaci dai muna gani idan sun ba da labari ga jami'an tsaro, take yanke akwai jirage waɗanda za su tawa su kewaya su ga al'amari yadda yake tahiya. Ba shakka ma'ikwanta muna gani sun yi kira ga jami'an tsaro don su kula da kukan talakawa waɗanda ke karkara, tunda wani bi a yi kira nan haka ake kira can, babu wanda zai daka hannu. Amma yanzu muna iya cewa alhamdulillah da sabon salon da jami'an tsaro suka ɗauka. Muna roko ga kuma ma'ikwanta da su ci gaba da ba ma sojoji izini su amso kira da gaggawa, tunda idan suna wannan al'umma za su hita cikin halin kaka mukai, tunda yanzu cikin damana ga da mutane sun ta yi gona su a zo ana halbin bisan su dan a hana su noma. Wannan ne ya tada ma al'umma hankali ƙwarai da gaske cikin karkara.
Abdullahi Ahmadu kenan daga Jamhuriyar Nijar. To da fatan za a yi afuwa, wannan hari da aka daƙile an daƙile shi ne a kusa da Yamai, babban birnin ƙasar, ba cikin birnin ba kamar yadda na ambata a gabatarwa. To rahotanni na tabbatar da cewa wato ziyarar da tawagar ƙasar Rasha ta kai Jamhuriyar Nijar ta mayar da hankali dangane da batun da ya shafi makamashi da tsaro. Ministan makamashi na Rasha Saji Tsivilev ne ya jagoranci wata tawaga tare da wakilan ma'aikatar tsaro da kuma manyan kamfanonin sinadaran uranium na Rasha. Daga batutuwan da Rasha ta nuna tana da sha'awa a wannan ziyara har da ƙarfafa alaƙa a fannin haƙar ma'adanai. Shi kuwa ministan ma'adanai na Jamhuriyar ta Nijar Usmani Abaci ya ce tabbas suna da ƙwarin gwiwa kan ƙwarewar Rasha a fannin ƙirƙira da gogewar ƙasar a batun haƙar ma'adanai da tsaro da makamashi. Wannan dai na haska irin matakan da Jamhuriyar Nijar ke ɗauka don ganin bayan matsalar tsaro da ƙarfafa sojinta tun bayan da take wato fuskantar jerin hare-hare na 'yan ta'adda biyu bayan kammala ficewar dakarun sojin Faransa daga ƙasar. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Akalla mutane 40 ne aka kashe a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan wani hari da 'yan tawayen ADF suka kai a wata majami'ar Katolika ranar Lahadi da ta gabata. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Rahotanni daga yankin da lamarin ya faru na nuni da cewa 'yan tawayen ADF ne suka kai harin wannan cocin, inda bayan da suka shiga wannan wurin ibada suka dinga tantance ɗaya bayan ɗaya mutanen da ke cikinsa, suka dinga ɗaure su da kuma harbe su daga baya. Ƙungiyar IS a wata sanarwa da ta fitar a shafinta na Telegram ta sanar da ɗaukar nauyin wannan harin da ya sanadiyar mutuwar mutane 43. Bayan tantance mutanen da lamarin ya ritsa da su, an gano yara tara daga cikin waɗanda aka kashe, adadin da hukumar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta tabbatar. Rahotanni sun ce an kuma ƙone gidaje da shaguna da ke kewaye da cocin da 'yan tawayen suka afkawa. Waɗannan hare-hare da aka kai kan fararen hula da ba su ji ba su gani ba, musamman a wuraren ibada, ba wai tawaye ne kawai ba, har ma sun saba wa dukkanin ƙa'idojin kare hakkin bil'adama da kuma dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa, in ji mataimakin shugaban tawagar Vivian Van de Perre a cikin wata sanarwa. Harin na ranar Lahadi ya kawo ƙarshen zaman lafiya da aka kwashe tsawon watanni ana yi a yankin Ituri mai iyaka da Uganda.
A gaida Abdullahi Isa, ɗaruruwan iyalan 'yan ƙasar Sudan ne suka taru a filin jirgin ƙasan wato birnin Alƙahira na ƙasar Masar ɗauke da jakunkuna domin komawa ƙasarsu ta asali da yaƙi na tsawon shekaru 2 ya ɗaiɗaita. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ci gaban labarin.
Har yanzu dai yaƙin bai kare ba a wannan ƙasa, amma da sojoji suka sake ƙwace iko a muhimman wurare, hakan ya bawa 'yan gudun hijira damar yanke shawarar komawa gida. Rahotanni sun ce a kowace rana ta Litinin jirgin ƙasa ɗauke da 'yan gudun hijirar Sudan na tashi daga Alkahira, inda yake tafiyar sa'o'i 12 zuwa Aswan. Daga nan ne za su ci gaba da tafiya a motar bas zuwa kan iyaka.
Sai dai a yayin da wasu 'yan Sudan ke komawa gida, da dama na ci gaba da ƙauracewa ƙasarsu ta haihuwa saboda tsananin yunwa da ke ƙara ƙamari. A cewar rahoton da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a watan Yuni, sama da 'yan Sudan 65,000 ne suka tsallaka zuwa Chadi. Yakin ƙasar wanda ya fara a watan Afrilun 2023, an ga yadda aka fafata tsakanin babban hafsan sojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo wanda ke jagorantar rundunar 'yan tawayen RSF. Faɗan dai ya fara barkewa ne a birnin Khartoum kuma cikin ƙanƙanin lokaci ya bazu a sassan ƙasar. Lamarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ya haifar da ɗaya daga cikin matsalolin jin ƙai mafi muni a duniya.
A gaida Shamsiya Haruna, ana ci gaba da jin harbe-harbe a babban birnin ƙasar Angola yayin da aka shiga rana ta biyu a farfasa shaguna da sace kayayyaki da ake yi bayan kashe mutum huɗu da kama mutane masu yawa lokacin da hatsaniya ta kaure sakamakon ƙarin farashin fetur da ya haddasa yajin aiki a ƙasar. Ƙasar Zimbabwe na fuskantar ƙaruwar matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi musamman tsakanin matasa. A cewar shugaban wata ƙungiya da ke sa ido kan batutuwan da ke da alaƙa da kayan maye Wilson Box, ya ce kashi 57 na masu larurar ƙwaƙwalwa da aka kwantar a asibiti na da alaƙa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Daidai lokacin da aka shiga rana ta biyu a taron Faransa da Saudiyya wanda suke jagoranta kan ƙoƙarin samar da halastacciyar ƙasar Falastinu, gwamnatin Faransa ta nanata cewa babu wata mafita a rikicin Gabas ta Tsakiya face samar da ƙasashen biyu, wato na Isra'ila da kuma Falastinu. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Taron na kwanaki 3 da ke fatan samun ƙarin goyon bayan ƙasashe wajen samar da ƙasar ta Falasɗinu na zuwa ne bayan kalaman shugaba Emmanuel Macron kwanaki 2 da suka gabata, wanda ke cewa cikin watan Satumba ƙasar shi za ta ayyana Falasɗinu a matsayin ƙasa halastacciya. A jawabinsa gaban taron, ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya ce hanya ɗaya ta samar da zaman lafiya shine tabbatar da halascin ƙasashen biyu na Isra'ila da Falasɗinu. A cewar Barrot, ƙarin ƙasashen Turai za su sanar da shirinsu na amincewa da halascin Falasɗinu yayin wannan taro na kwanaki 3. Wannan taro dai yana zuwa a daidai lokacin da yunwa ke ci gaba da kisan ɗimbin fararen hula a Gaza, a wani yanayi da Isra'ila ke gab da kammala rushe gine-gine a Deir al-Balah, ko da yake an fara ganin shigowar motocin agaji zuwa sassan Gaza. Wata sanarwar ma'aikatar lafiya a yankin Gaza ta ce adadin mutanen da Isra'ila ta kashe a hare-haren da take ci gaba da kaiwa tun bayan faro yaƙin ya haura mutum 60,000, ciki har da fiye da 1,000 da ta kashe a tarkon da ta ɗana yayin karɓar agajin abinci.
Fadar mulkin ƙasar Rasha ta jaddada goyon bayanta don samar da cikakken zaman lafiya a ƙasar Ukraine kwana ɗaya bayan wani sabon wa'adi da shugaban Amurka Donald Trump ya ba shugaban Rasha Vladimir Putin don kawo ƙarshen yaƙin da yake yi da Ukraine tsawon shekaru 3. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ci gaban labarin.
A yayin wata hira da manema labarai, kakakin fadar ta Kremlin Dmitry Peskov ya shaida cewa sun ji jawabin da shugaba Trump ya yi, kuma ayyuka na musamman da suka fara za su ci gaba. Haka kuma suna ba da cikakken goyon bayan su don tabbatar da zaman lafiya a ƙasar Ukraine tare da kare muradansu ta hanyar aiki da dalilan da shugabannin Rasha suka sanar don kai hari a cikin ƙasar. 'Yan sa'o'i kaɗan baya, shugaban Amurka Donald Trump ya ba da wa'adin kwanaki 10 ko 12 ga takwaransa na Rasha don kawo ƙarshen yaƙin a Ukraine. Dukan da yake ko a ranar 14 ga wannan wata ya ba da wani wa'adi na kwana 50, amma babu abin da ya sauya a fagen daga. Ko bayan sabon wa'adin na Trump, har-haren Rasha sun kashe mutum 20 a daren jiya. Trump ya yi barazanar ƙarin takunkumi akan Rasha ta hanyar matsa ƙaimi kan ƙasashen da suke sayan kayayyakinta, alal misali albarkatun mai, don takaita kuɗin shiga ga Rasha. Kakakin na fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ƙara da cewa ya yi nadamar samun tafiyar hawainiya da ake gani a cikin daidaituwar al'amura tsakanin Washington da Moscow, inda ya jaddada cewa Rasha a shirye take don ta ci gaba da tsarin samar da zaman lafiya a Ukraine.
A gaida Ibrahim Malam Cillo, wani mamakon ruwan sama ya yi sanadin mutuwar mutum 30 tare da tursasawa dubban jama'a barin mahallansu a arewacin China sakamakon yadda ya haddasa zabtarewar ƙasa da ambaliya. Kamfanin dillancin labarai na Shanghai ya rawaito yadda hukumomin kula da yanayi suka fitar da gargaɗi karo na biyu dangane da yiwuwar samun mamakon ruwa da tsawa a babban birnin ƙasar Beijing da yankin wato Hebei da Tianjin da wasu larduna. Ana hasashen wannan mamakon ruwan sama zai kai wato har ranar Laraba yana kwarara babu ƙaƙƙautawa.